To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, kuma wanda ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin ya saba gayyato masana da 'yan siyasa inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, kamar kullum wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau za mu yi duba ne akan muhimman batutuwan da suka ja hankalin al'ummar Najeriya a bisa ga tattaunawar da shugaban ƙasa ya yi da 'yan jarida a jiya a gidansa da ke Iko, wanda kuma shine karon farko wato da ya yi irin wannan tattaunawa tun bayan ɗarewarsa kan karagar mulki a wato 29 ga watan Mayu na shekarar bara, wato bayan kammala zaɓen 2023. To a yau a cikin shirin muna tafe da wato muna ɗauke ko mun karɓi bakuncin wato ɗan siyasa da kuma ɗan kasuwa domin a bita akan wannan tattaunawa ta shugaban ƙasa wanda ta taɓo siyasa da tattalin arziki da tsaro da makamantansu. A yanzu muna tare da ɗaya daga cikin bakon, wato ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Aliyu Ahmad Waziri, wanda Aliyu Usman Waziri, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To kafin isowar ɗaya daga cikin bakon da muke tsumaya daga yanzu zuwa kowane lokaci, amma bari mu fara yi wa shi Aliyu barka da shigowa. Aliyu, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla, ina ga kafin isowar ɗaya bakon da muke dako a yanzu, babu laifi mu shiga cikin wannan maudu'i kafin isowarsa. A jiya na tabbata ka bibiyi a wannan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa daga kuma manyan 'yan jaridu daga kafofi daban-daban, wanda ake ganin cewa an ajiye ƙwarya a gurbin ta zan sun yi tambayoyin da ya dace a yi wa shugaban ƙasa a irin wannan lokaci. Kuma kamar yadda na bayyana a karon farko, wannan shine tattaunawarsa da 'yan jarida ta farko tun bayan hawarsa karagar mulki. Farko ya nuna cewa bai yi ma nadama ba kwata-kwata game da janye tallafin man fetur, wanda kuma wannan kamar kuskure ne a yadda wasu suke faɗa, don shine ummul aba'isin jefa Najeriya halin da take ciki na matsi da tsadar rayuwa. Amma kai ya ka kalli wannan rashin nadama da ƙarfin hali irin na shugaban ƙasa ya fito ya yi irin wannan kalma?
To alhamdulillah, barkamu da wannan lokaci. Kuma kafin in ce komai, bari in ce muna taya 'yan uwanmu Kiristoci murnan bikin Kirsimeti wanda za a yi gobe in Allah ya kai mu rai da lafiya. Na biyu kuma muna fata a yi Kirsimeti lafiya, a gama lafiya a cikin kwanciyar hankali. Tambayar ka da kai akan maganan, na farko bari in gode wa 'yan jarida da suka yi hira da shi shugaban ƙasa. Sun yi wa mutanen Najeriya abin da suke so saboda sun yi tambayoyin da ake so a ji daga bakin shi. Da ka san sai a ce mai magana shugaban ƙasa ya ce. To wannan su ne suka yi tambayoyinsu, kuma ina ga 'yan Najeriya sun ji daɗi, su an taɓa musu inda suke so. Na biyu kuma na gode wa Allah da lafiya da shi shugaban ƙasa na gan shi ya yi maganganu masu inganci, saboda shi shugaba ana so ya kai ku inda yake tunanin yana da kyau, ba ya kai ku inda kuke so ku je ba.
To, Haka ya kamata?
Eh. Haka ya kamata.
A shugabanci, kai shugaba ka ɗauki mutane ka kai su inda ya kamata su je, ba inda suke so su je ba, saboda su dinna su da yawa ne, kowa kuma da inda yake so ya je. So amma kai kuma kai ne aka bawa mandate in jagoranci, so kai ya kamata ka jagorance su inda ya kamata su je. Magana da shugaban ƙasa ya yi akan cewa bai yi nadaman cire tallafi ba, ba nadama a ciki.
Ya yi daidai wannan.
Abun da ya yi daidai, kuma ya ƙara haske akan maganan, ba wannan kawai ya yi shiru ba. An tambaye shi me yasa, ya ce an cire tallafin mai. Bayan an cire tallafin mai, me ya faru? Na farko, mai ɗin kanta da muke dogaro da ita, kafin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gushe, oil production ɗin Najeriya 900 gangan mai ana cire 900,000 ne. Yau da muke magana nan ana cire 1,800,000 a cikin wata 18.
A da ya taba kaiwa hakan da.
In ka ce da, ba a zamanin Tinubu ba, ko ba haka ya samu ba. Da a ce ya samu a 1,100,800 ne, da yanzu ana magana miliyan 3 ne. Eh, tun da ai ƙari aka yi, ba raguwa aka yi ba. Na farko kenan. Na biyu, an yi masa tambaya akan maganan, aka ce to amma ya maganan farashi na kuma mai ɗin da ake gani yadda yake takura al'umma? Ya ce babu, kowaye ya koya yadda zai gyara rayuwarsa saboda irin matsalan da Najeriya take ciki. Har ya bada misali da abokinsa, ya ce abokinsa yana da motoci biyar, ya saba ganin shi da babban mota mai shan mai. Ranar da ya je Lagos ɗin, sai ya zo masa da wata 'yan mota ya Honda. Ya ce ya ce ya kai mana haka? Ya ce ba abin da nake muku. Kar ka manta, a hirar ta jiya akwai ɗan jarida, I think Bloomberg, ta yi masa tambaya, ta ce shugaban ƙasa, me yasa ba za a yi price control ba saboda farashin nan su daina zama Eh, ya daina zama sama da ƙasa.
na TBC.
Ya ce ya ce baka da buƙata ka cewa wannan kare kaza, wannan kare kaza.
A bar kasuwa ta yi halin.
A bar kasuwa ta halinta, saboda mu kuma aikin mu gyara tattalin arzikin ƙasa ne. Idan muka gyara tattalin arzikin ƙasa ya zauna, yanzu a rage farashi da yana so, ana 1,000 da ana ƙasa 1,050, 1,040, 1,000 da kaza, yanzu ana 899.
Amma bai fara aiki.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ko yaro ka aihu, za ka iya raɗa masa suna ranar, kana iya sanar ma wani, wani kuma kana iya yin al'ada irin namu ka bari sai bayan sati ɗaya. Dole ne mu bi abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya.
Kai ka yi imani cewa ana tafe.
To gashi kai kana gani, na tambaye ka an ƙara oil production, ka ce an ƙara daga 900,000, ka ce zuwa kaza. Da refinery ba ta aiki, 'yan jarida da 'yan labor union da 'yan TUC su aka Najeriya ta ba wa dama su je su yi musu bincike. Sun je, ka gan su ko ba gan su?
Eh, mun gan.
Sun dawo sun tabbatar wa 'yan Najeriya cewa mun je, refinery ba ta yin aiki 100%, amma tana yin aiki 70%.
Wasu suna ga sai da Dangote ya zo ya ba da ƙalubale.
Ina zuwa ƙalubale. In Dangote ya zo ya ba da ƙalubale, ai gwamnatin Najeriya tana da shi a cikin kamfanin Dangote, ko ba ta da shi?
Tana da shi.
Tana da shi. Wa yake ba da regulations din refinery ta yi aiki na Dangote din?
NNPC.
Gwamnati ce. So dole ne ka yadda cewa haɗin kan gwamnatin Najeriya ya taimaka wa kamfanin matatan man Dangote. Kuma dama yana da kyau shi ya yi, gwamnati ta yi. Abdulsamad ya gama nashi a Port Harcourt, 200,000 barrels a day.
200,000.
Eh, a kowane rana. Ana magana yanzu Warri refinery da Kaduna ne, mu sake wa 'yan kasuwa su tsaya a yi kasuwanci ne ko mu yi. Kar ka manta an yi dambaruwa maganan farashin nan, yana da muhimmanci 'yan Najeriya su gane. Akwai lokacin da 'yan kasuwa, ni na yi magana da IPMAN president, in yana kallo ya sani me yake faruwa da maganan farashi. Me ya faru at the end of the day? Sadda aka tura aka je, gwamnati ta tabbatar da cewa babu wani mutum tsakanin 'yan kasuwa, independent marketers da Dangote.
Eh, haka.
Kudinka yana ina? Gashi na, je ka saya. Kowa ya kawo. Kar ka manta da tsadan mai da ake da shi da ake cewa din Najeriya yanzu muna Disamba, yau 23 ga watan 12, babu gidan mai.
Yau 24.
24 ga watan 12, ni ban ga gidan mai ƙwaya ɗaya wanda yake da layi ba, ni ban gani ba. Kuma abin da ni da kai muka sani da Babu, ba tsada ba ne, availability ne, stability ne na gwamnati.
Ai yayi tsada ne shi.
Alhaji Aliyu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, mu shigo da bakonmu.
Babu matsala.
Idan muka dawo za mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda kamun ludayin wannan tattaunawa ta fara ɗaukan alkibla, inda shi bakon namu Aliyu Usman Waziri yake mana bahasi akan wannan tattaunawa ta shugaban kasa, wanda yake ƙara fito da waɗansu abubuwa a sarari. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora tare da bakonmu na biyu da yake kan hanya. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, da fatan za a gafarce mu bisa wannan jinkiri da muka samu. To a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin bakon da muke tsumaya, wato shugaban 'yan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Abdulaziz Idris, wanda ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da Umar.
To madalla. Kafin shigowarka, a gurguje, Aliyu ɗan siyasa ne kai, kuma watakila za ka kalli wannan al'amura watakila daga A ɓangaren tattalin arziki da sauransu, duk kai din ma dan siyasa din ne. Ya yi bayanin janye tallafin mai da shugaban kasa ya ce bai yi nadama ba, inda yake ba mu misalai da irin yadda tattalin arziki ya fara daidaita ta hanyar ƙara adadin gangan man fetur da ke fita zuwa ƙasashen, zuwa kasuwar duniya, da kuma yadda aka fara tada matatun mai a Najeriya. Kamar wannan ci gaba ne wanda kai ma ka yadda cewa babu nadama, lallai janye tallafin man fetur da ya yi tun gabanin ya shiga ofis daidai ne?
Alhamdulillah, kamar da kai wannan bayani, kuma kamar shi ma yadda a cikin bayanan suka ce da kamar da ka sanar da ni cewar ya nuna cewar cire tallafin ya wato bunƙasa tattalin arziki. To, akwai abubuwan duba a nan, domin ana magana akan tattalin arziki, akwai wasu parameters, ko in ce wasu ma'aunai da ake dubawa na tattalin arziki. Ba wai tattalin arziki ya ta'allaka kawai da wasu manufofi na ƙasashen waje ba ne kadai. Hatta a cikin gida ma yana da parameters da ake gwada shi.
To, me ne alkaluman da
To, irin yadda ake ganewa cewa tattalin arziki ya bunƙasa a cikin gida shine wato fannoni na wato masana'antu, yadda suka haɓaka, suka wato ana samun production na kayayyaki, industries dai wato suna samun abin da ya kamata su yi domin aiwatar da ana sarrafa kayayyaki a cikin gida.
Ana sarrafa kayayyaki
Yana daga cikin determinants da ake abubuwa da ake ganewa cewar tattalin arziki ya bunƙasa. Sai kuma karo na biyu shine wato su kansu 'yan ƙasar, jama'ar ƙasar, ya tattalin arzikin su yake, bi ma'ana ya ƙarfin aljihun 'yan ƙasar ka yake. Shi ma wani hanyoyi ne da ake ganewa cewar an samu ci gaban tattalin arziki. Ka fahimce ni? Bayan wannan kuma, idan an kalli tattalin arzikin aljihun 'yan ƙasa, sai kuma a sake dubawa ita kuma wato ɓangaren abin da ya shafi 'yan kasuwa, ma'aikatu da sauran wasu abubuwa na more rayuwa a ƙasa, mutane suna iya affording.
To, amma a ganin ka an ɗauki hanyar? Dan shi yana cewa ba inda al'ummar ƙasa suke buƙata ya kamata shugaban ƙasa ya kai su ba, a inda ya dace. Ya faɗi wannan kalma.
A za mu saba wannan bayanin nasa matuƙa, domin ni a nawa ganin shine wato shi wannan tattaunawa da aka yi da shugaban kasa da kuma yadda ya nuna cewar bai nadama ba a game da batun wato cire tallafi. Shi in ka kula da lamarin sosai, a nan a baya mun sha irin wani magana da kai a game da batun shi cire tallafin ma akan sa da akan ginshikinsa gabaki ɗaya. Mun gane cewar akwai kurakurai, amma kuma mun sani cewar shi cire shi din, kafin a cire shi, duk kullum bayananmu da ake yake zuwa mana shine cewar cire shi zai fi amfani. Sai bayan an cire shi sai muka gano wasu illoli masu yawan gaske, wanda kuma shi shugaban kasa a matsayinsa ya kamata a ce akwai wasu hanyoyi da ya kamata a bi domin wato a janye raɗaɗin da shi wannan cire tallafin ya haifar.
To Yawa, to Alhaji Abdullahi, kafin watakila in mance da wannan gaba, bari in koma zuwa ga Aliyu kafin mu dora.
ba kai ga wurin ba.
Ka yarda cewa a janye wannan tallafi ya fallasa waɗansu abubuwa daban-daban kamar yadda shi Alhaji Idris yake faɗa, wanda da ba a ma sani ba?
Ok, to ka san abun da ba a taɓa yi ba, sai in aka yi shi, to dole wani yanayi, sabon yanayi zai shigo wa al'umma. Na biyu, cire tallafin kansa abu ne wanda kusan an iso matakin da ya kama ƙasan dole ne, amma mutane suna yin magana ta ya za a cire.
Me ne dole ɗin a ciki?
Kaman abun da ya kama dole, saboda ba zai yiwu ƙasa ya ci gaba da tafiya a kan mutum miliyan 200 da wani abu. Population ɗin Najeriya, in ban manta ba, an yi estimating ɗinsa as of 1999 around 100 million. In 21, in 25 years mun yi increasing population ɗinmu zuwa 120%. Muna magana miliyan 200 da tattalin arziki yana tsaye baya girma, al'umman ƙasa kuma suna ƙaruwa, population na girma. Ta yaya kai da kake riƙe da mace ɗaya da kana auna mudun shinkafa biyu, yanzu kana da yara biyar, zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Ɗaya kenan. Na biyu, a kan abin da yayana ya faɗa, kar ka manta tattalin wannan da aka cire wannan fuel subsidy, abubuwa kamar haka sun faru. Na farko, Allocation ɗin da gwamnoni suke karɓa, kuɗaɗen da jihohi suke karɓa, da a ce misali jihar Adamawa tana karɓan biliyan 4 misali, yanzu a ce kana karɓan biliyan 7 Da miliyan 900.
10 ko 10 ma.
A ce kana tana karɓan kaza biliyan 10, yanzu tana karɓan 20 da. Now wannan abu yana ƙara samu a ƙara kasa kuɗaɗe su tafi jihohi. Number two, da aka cire fuel subsidy, da aka gano matsaloli da yawa, yana ƙara wa tattalin arzikin wahala, saboda ana so a gina. Shugaban ƙasa ya ce matatan man Dangote farko ita a sayar mata da mai da naira. Sayar da mai da naira da za a yi wa matatan ɗin zai ƙara wa nairan ƙarfi, zai ƙara tattalin arzikin ƙasan ya ƙara ɗauruwa, ya yi ƙarfi. Abinda wato mutane suke so wani lokaci, suna so daga an faɗi abu sai ya faru. Rayuwa ba haka Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Wannan duk duniya ba wanda ya sai wannan.
Sai ba hankali.
Ba a yi. Sai an yi abu mataki ɗaya bayan ɗaya. Na uku shine, kar ka manta, yau a Najeriya ne fa muke celebrating cewa muna da matatun mai biyu. Dangote yana aiki, Port Harcourt Refinery yana aiki. Muna kyautata zaton tunda an faɗa mun gani, sai mu yadda da na gaba kuma. Biyu da suka rage mana na gwamnati su ma muna fata su yi aiki.
Da na Kaduna da na Warri.
Da na Warri, wanda idan suka fara aikin, yadda muke gani a cikin ƙaramin lokaci mai ɗin yana raguwa, yana raguwa. Ni fa zan faɗa maka a gidan talabishin ɗin nan, mai a Najeriya ba za mu gama 2025 ba da izinin Allah. Da plans ɗin da na sani ni a matsayina na ɗan ƙanƙani, yadda nake bibiyan gwamnatin, muna kyautata zaton za a je 600 in Allah ya yarda.
Kafin shekarar 2025.
In Allah ya yarda. So don haka abu in an ci na tattalin arzikin ƙasa ne, ba abu ne na lokaci ɗaya ba. Ya na yi magana cewa kafin a cire tattalin arzikin ƙasan an yadda da kafin a cire tallafin mai an yadda, amma da a kawo wasu measures wanda za su ba wa al'umman ƙasan soft landing.
Yawa, to da haka ya kamata ina jin
To ai ina zuwa. Kai ne ka zo ga gabjejen gida kamar naku ɗin nan, ba fenti, ba gado, ba kaza, ba kaza, babu kuɗi kuma sai ka nemo. In an ce babu, babu ne.
Amma hakan Muhammadu Buhari ya yi ta yi shekara 8.
To sai ya zama tattalin arzikin ƙasan yana ina? Karka manta, idan ka yi wannan akwai wasu matsaloli da suka fito wanda ba da amfani sai an kira kaza da kaza da kaza. Kuma abu da ake so a yi, karka manta, in ka kalla matakan da shugaban kasa yake da ƙoƙari ya ɗauka ko yake ɗauka, ba fa abu ba ne na kankanin lokaci ba, abu ne da zai zo ya zauna ya daure. Wannan abu, karka manta, mutumin nan, ko mutum na son shi ko baya son shi, maganar da ya faɗa bai nadama nan ba, ya nuna mutane ya san me yake. Ka san me yasa? A cikin 'yan jaridan nan akwai wanda ya masa tambaya, ya ce to amma me za tambayarsa ta ƙarshe da aka ce me za ka yi a 'yan Najeriya? Ya ce 'yan Najeriya, ni ne shugabanku, na yadda, na sani ana wahala, ku yi haƙuri, ku bari muna yin wani abun da zai ɗaure wa ƙasar nan. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
Kuma a tarihinmu da mu muka sani, shi kaɗai ne shugaban ƙasar da ya taɓa faɗa a 'yan Najeriya haka. Kuma da wannan shine na biyar da yake faɗa.
Tun bayan hawansa. Bari mu riƙa shigo da maganganun daki-daki. Ban san ko Alhaji Abdulaziz kana da martani a cikin wannan magana ba, amma dai in ba martanin zan so mu tafi kai tsaye zuwa wata gaba ta maganan ƙayyade farashi da shi ma wannan shugaban ƙasa ya ce bai ma yi imani da haka ba.
Eh, to gaskiya ne, bisa bayanin da yi ai in ka duba shi maganarsa kusan haka ne, domin ko da shi abin da ake nuna mutane cewar da ake cewa abin wato ba a fafar gona ranar tafiya, dole ne sai an yi wani shiri tun kafin lokacin. To tabbas mun sani ba a yi shirin ba a baya din, domin abin da ya faru shine ai Buhari ya fara cire wasu daga cikin tallafi a bangarori na kamar abin da ya shafi diesel, man diesel da sauran wasu mayuka na ƙasa, kafin shi Tinubu ya zo ya announcing ya cire tallafin mai ga baki ɗaya na ƙarshe wanda yake shine petrol. Petrol ɗin nan shine tallafi da shugabanni da dama a baya suke naƙudar cirewa suka gagar haifarsa, amma Tinubu ya zo ya cire saboda ya zama wajibi din lalle A cire shi din, saboda mun karanta da yawa kamar yadda shi ma ya faɗa baya, Ngozi Okonjo-Iweala, Sunusi Lamido, da suke su Economist ne wanda duk duniya ma ta san da su, sun fito sun bayyana wa duniya illolin da yake haifarwa na irin wato sace kuɗaɗe da ake yi a Najeriya da sunan tallafin mai.
a cire.
To saboda haka a nan bisa bayaninsa da ya yi, ina ganin hakikan gaskiya shi shugaban kasa kawai inda ni na gano yan matsaloli a cikin bayanansa na rashin nuna nadama din shine wato ko da ke ya ambata cewar ya yadda cewar ana shan wahala. Ai akwai wasu 'yan siyasa wanda suke muke ganin su shafafu da mai ne, in kai musu magana ba za su ce maka ba a ma wahalar. To amma shi ya fito ya faɗa, ya bayyana cewar ya yadda akwai wahala, a yi haƙuri mu bashi nan da ai Hausa suna cewa rana ba ta ƙarya, amma in aka yi wasa uwar da ya ta ji kunya.
Rana ba ta
Mu bashi daga nan zuwa cikin wata 6, idan aka implementing wannan budget na 2025, dan sai mu gani menene hakikanin gaskiya, me kuma zai haifar. Ka fahimce ni?
Na'am.
To tambayar ka ta gaba, ka yi magana akan
Ka taƙaice ko ƙayyade farashi A gurguje kafin mu je.
farashi. Yau wato Abu ne daman kasan wani in baka manta ba, a baya akwai a watan August na mun yi zama da kai, ko iza August ko early September, mun yi magana akan hukumar nan ta FCCPC wadda take da alhakin in akwai yiwuwar hakan ma a ƙayyade farashi akan abubuwa na kayayyaki. Ta taɓa fitar da sanarwa a cikin watan da ya wuce na August cewar 'yan kasuwa ya zama wajibi su kai a ƙayyade farashi, farashi ya zama kaza ne ko kaza ne, ko kuma a wasu hauhawar farashi ba abu ne da ba za a yi da shi ba.
To kai dan kasuwa ne, me kake gani a kai?
amma To shine nake kawo akan bayanin. So abu ne da tabbas kamar yadda ya faɗa, shi bai yadda da kayyade farashi ba. Ni ma na yadda da wannan, domin irin wato yadda al'amuran farashi ke faruwa da yadda ake production ɗin kayayyaki a ƙasar nan da yadda economy ɗinmu ya zama ya ta'allaka, mafi akasarin kayayyakin da muke consuming a Najeriya mafi yawan su daga ƙasashen waje ma ake kawowa. Ta yaya za ka iya ƙayyade farashi? Ko a nan Najeriya yanzu, wanda zai sai kaya a Taraba da wanda zai saya a Lagos da Kano akwai bambance bambance, ga kuma transportation.
Kuma dole a bar wannan bambanci.
Dole, yes, dole ka bar wannan bambanci, baya da za ka yi da shi. So yasa wani lokacin a ce wai za a kayyade farashi abu ne mai wahalar gaske, ba irin wannan tsarin gwamnatin namu na capitalism ba ne, wato jari hujja. A inda ake iya kayyade farashi shine a tsari na kamar socialist, ko gani, ko communism.
Na gurguzu.
Na gurguzu, yes, ana iya yin haka, amma ba irin tsari irin namu na capitalism ba, don mu Najeriya mun yi nisa a tsari na jari hujja.
Kuma da Allah
Eh, to minti 1 kafin mu tafi hutu rabin lokaci.
Ba zai ba kai minti 1 ba.
Yawa.
Ka san akwai advantages ɗin da mutane ba su fahimta da wani abu ba.
Akwai alfanu kenan.
Ka san in ka kalla shugaban kasa bai cika yin magana, action kawai yake yi ba. To ka gane cewa ya fahimci abin da yake yi. Ka san me yasa? Akwai wani lokaci taron da yi na malamai da sarakuna da fastoci, sai ce da yana so ya musu roƙo ɗaya: da Allah idan muka je sermons mu, muka je wa'azuzzukan mu, ce kar mu rinka zagin ƙasar mu
ko ana tsina shugabanni
da shugabanni. Ya ce Ya ce ni tunda ni ne shugaban ƙasa, na ce ku bani mandate, kuka bani.
Haka.
Kuka yarda da ni.
To ku yi min addu'a.
Ya ce ku bari idan lokacin da na sake zuwa na ce ku zaɓe ni, in ba abun da na yi, to wannan kuna da dama ku giya al'ummanku kar su zaɓe ni.
Haka ya ce musu.
Ya faɗa.
Ya faɗa. Na ɗaya ke. Na biyu kuma, kaga wannan maganan production da oil control da price control da menene ɗin diesel a Najeriya, kai ina ke samun shi ne? Yanzu ne kake ƙoƙari ka yi abubuwa ɗin da zai iya rinka baka diesel in surplus, wanda zai sa Kaduna Textile ya tashi, industries ɗin Kano su tashi, wanda suke Lokoja su tashi, wanda suke kaza. By that time akwai abubuwan da za ka rage kawowa because kana da raw material. Wasu abubuwan nan, kamar da yana ɗan kasuwa ya faɗa, time ne.
Lokaci ne.
Lokaci ne. Yanzu in na gaya maka ni, saboda ko dan wasu ɗan kaɗan kaɗan da na sani, ban da jin wani fargaba. Normal ina ganin hanya tana warkewa 'yan Najeriya.
Saboda kila albashinka yana da
Babu, ba magana albashi, ba magana albashi. Yanzu bari in gaya maka wani maganan da tunda muna live ne. Najeriya kawai muna zaune aka yi ta 1960 ana kaza ana kaza har sai 2024. Tinubu da ya zo ya zauna, me yake kawo abu haddasa wannan da wannan ya shiga, an ce gona wannan da wannan, sai aka ce a je a kawo livestock ministry.
Haka na dabbobi.
Dan I solving a particular problem. Ko a maganarsa ta jiya din yayi maganan Food security in surplus. Wannan gwamnati ta yi cultivating na over 1 million additional hectares. Kar ka manta, jiya ya ce yanzu muna da tractor 2,000 suna ƙara zuwa.
Eh, haka yace.
Ana ka bar shiri in ana yin shi, mutanen Najeriya.
Kuma ka yi imani da hakan? Don yawanci 'yan Najeriya ba su yi imani cewa an daɗe ana ruwa.
Da ya ce zai kawo local government Da ya ce zai kawo local government autonomy, an ce a an ta ƙoƙari, bai zai yi ba, yayi.
Yayi, gaskiya ne.
Sai aka ce za a yi financial autonomy din, sai aka ce ba zai yi ba. Sai aka ce National Assembly za ta, sai aka ce an yi. Yanzu in akwai local government a Najeriya wanda ba a tura musu kuɗin su, su fito su faɗa.
Alhaji Idris, kar mu yi ƙididdige kafin mu tafi hutun. Minti 2, mai zaka kara akan dai wannan maganar Ahmed?
To, Ni abin da zan kara ba wani mai yawa ba ne.
Aliyu.
Shi tattalin arziki da kuma siyasar duniya, ko da shi abin da take duba shine shugaba wanda yake shugabancin, me yake da shi a ƙasa, kuma me a cikin kansa, haka kuma me a zuciyarsa, kuma me aiwatar da hannayensa. Su suke nunawa cewar, su suke nuna duniya da al'umma cewar wannan shugaban yana da nagarta ko baya da nagarta. Kamar yadda na faɗa kwanaki a nan a interview, na taɓa gaya muku cewar Hausa sukan ce Juma'a da za ta yi kyau Daga Laraba take farawa.
tun daga Laraba.
A yanzu halin da ake ciki, 'yan Najeriya da yawan su, they lost hope akan maganganun President Bola Ahmed Tinubu.
Eh, sun rasa karsashi.
Ba su da Yaƙini cewar abubuwan da yake faɗa su za su zama an yi implementing ɗinsu. Amma hanzari ba gudu ba. Kamar yadda shi ya faɗa a wannan interview da ya yi na ƙarshen nan, kuma a cikinsa ya baiwa 'yan Najeriya ƙarfin gwiwa cewa budget nan musamman da ya shirya na wannan shekarar, akwai abubuwa da yawa a cikin wanda suke kunshe da kawo za su haɓaka tattalin arzikin 'yan Najeriya.
ƙarfin gwiwa
Ina ga za mu ba shi dama mai magani. Amma fa magana ta gaskiya shine, kamar da ya faɗa, ni a nan sau da yawa na sha faɗa a baya, ni na san Bola Ahmed Tinubu a sanin da ne masa a baya, karatun da na masa, da na tsaya na karance shi one on one, ni da shi bai san ni ba, ban san shi ba. Amma tun da a mataki na shugabanci ne, kafin ka zaɓi mutum yana da kyau ka san waye shi. Saboda haka dan kar me abu a makance, na tsaya na karanci waye shi, shi yasa ni ma na bashi takuriyar ba tare da na ƙura zan iya gaya kowa.
Zaɓen tumun dare ba har
Yes, saboda me? Na sani cewar kamar yadda wasu suna da argument cewar ai Lagos ba Najeriya ba ce, saboda ya riƙe Lagos a baya, ana ganin ai ba Lagos wani ɗan yanki ne kaɗan a cikin Najeriya. Ai wato da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Gaskiya ne.
Shi tun a lokacin da ya shugabanci Lagos din, mun sani, mun ga irin abubuwan da ya a Lagos din, kuma mun ga yadda, kamar yadda na faɗa, ya riƙe siyasar yammacin gaba, kudu maso yamman Najeriya, ya yi wasu abubuwa na cigaba, kuma mutum ne mai son ya ga al'umma, ya tafi da al'umma, kuma ya ɗabbaka wasu mutane sun ci gaba. Wannan ya sa nake da yaƙini a kansa cewar Najeriya ce ya same ta a wani halin da wato mai wahala gyara ta, gyaran Najeriya abu ne mai wahalar gaske.
To za mu ci gaba da duba kalaman nasa ɗaya bayan ɗaya.
Amma yana ƙoƙari.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa, da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri, ba kamar yadda bakin nawa suke ƙara fito da al'amura sarari. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan abubuwan da suka ja hankali ko suka fi jan hankalin 'yan Najeriya akan tattaunawar shugaban kasa da manema labarai a jiya a gidansa da ke Iko, kuma tattaunawa ta farko tare da Aliyu Usman Waziri, ɗan siyasa a jam'iyyar APC, da kuma Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa a nan a birnin tarayya Abuja. To malamai, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Aliyu, bari mu je akan maganar ministoci ko kuma mukarraban gwamnatinsa, wanda jiya 'yan jaridu suka jefa masa tambayoyi akan wannan ministoci nasa, majalisar ministoci har mutum 48 sun yi yawa, kuma ba a taɓa samun irin wannan adadi ba a mulkin Najeriya na baya duka. Baya tunanin zai iya rage ministocin, ya ce a'a, ba zai taɓa ba. Wannan ma kamar wasu suna ganin cewa a irin wannan yanayi da ake son a haɓaka tattalin arziki, kuma ana ta ɗauko abubuwan da za su ƙara sa kashe kuɗin, kamar ba tuka da warwara ba ne.
Wannan ba yawan ministocin ba ne kashe kuɗin ba, barin su su yi abubuwan da bai dace ba shine kashe kuɗi. Amma kar ka manta, a watannin baya shi kansa na farko ya rage wa kansa nomba ɗin mutane da yake tafiya da su. Ya rage na mataimakin shugaban ƙasa, ya rage na matarsa, ya rage kuma na ministoci, ya rage na kowane mataki na gwamnati. Na biyu kuma, an rage ko da nomba ɗin motoci da suke bin minista, sai da aka yi making pronouncement cewa akan an rage. Ɗaya kenan. Idan ka duba ministries ɗin, akwai wasu ministries sabbi ne, kamar ɗazu abin da na faɗa maka.
Na dabbobi.
Akwai ya livestock ministry, sabo ne, kuma mun yadda cewa muna buƙatan shi, mun sani, muna kyautata zaton kuma zai warware matsaloli da yawa.
Amma da wasu sun yi tunanin ma'aikatar gona za ta iya kula da wannan harka, ba sai an yi
Eh to, ai da akwai, muna da ma'aikatan gona shekara na a Najeriya, kuma matsalan ba raguwa take ba, karuwa take. So don haka in kai wani tunani outside the box wanda babu abu da, sai kai creating sabon abu, kaga shi kuma ya zai iya kasance. Kuma ka manta, kafin ya kawo ministry din, sai da ya duba ƙwararrun mutane irin su Professor Jega da makamantansu, aka ba su mandate, aka ba su dama su je su make research, su kawo report mai kyau na gaskiya.
su yi nazari
Karka manta, wannan abu, matsalan nan, mu mutanen arewa mu ne tafi shafa, kuma su in ya zaɓa ya ce ku je ku yi. Sai ba ma zaton cewa ba za su yi makansu adalci ba. Yawwa, ɗaya kenan. An yi ministry na blue marine economy, saboda ana samun clashes na Ministry of Transport, responsibilities din kamar suna yawa, so concentration din sai yana komawa kan Nigerian Port Authority da kuma NIMASA, saboda can ne yake ƙara tattalin
To amma ana ganin an kwashe komai daga sufuri, in banda jirgin ƙasa ba abin da ya saura.
To jirgin ƙasa ai ba kawai ba ne. Yanzu ƙasar na in muka yi networking ɗinsa da jirgin ƙasa, ai ba ƙaramin sauƙi za mu samu ba.
Zai taimaka.
Za mu samu mu kanmu tafiye-tafiyen mu na 'yan adam. Akwai kuma za mu yi cargo trains ai, wanda zai ɗauka mana shanaye ma kamar daga Adamawa zuwa Lagos, misali da ke baka, wanda zai ɗauka mana abu daga bodan Nijar zuwa Kalaba. Ba kawai ba ne, abu ne mai mahimmanci. Mutane ne suke cewa kawai su ce ai wannan ministan ya fi ganin kuɗi. Wannan me yasa mutane ma suke tunanin nan? An aka baka mukami, ba wai an Ba maganan kuɗi ake ba, maganan amana ce ta al'umma.
ba maganan kuɗi.
Amana da kuma aiki a ƙasa.
Ga wannan yar uwar tamu daga jihar Katsina wanda aka bata creative economy. Duka dan me yasa? Dan a ƙara bunƙasa ƙasan mu. Yana da population da yawa, dole sai ka raba responsibility tsakanin al'umma, kuma ka yi cutting cost. In ka duba wuraren da yawa, ana so su ƙara wa tattalin arziki ƙasa ne, ba su ci kuɗi ba ne. Yanzu kamar diversification ɗin ita Ministry of Livestock ɗin, ai zai ƙara ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ne.
Bari in shigo da Alhaji Abdulaziz. Da zan so kai tsaye mu yi maganar harajin nan da shugaban ƙasa ya kafe, duk da koke-koke da aka yi da kuma sa toka sa katsewa da aka ta yi akan wannan harkar cewa ba ta da amfani a daidai wannan gaba, amma ko a jiya ya tire sam, ya ce lalle sai an aiwatar da shi. Ya ka kalli wannan?
To, shi maganan tax reform bill ɗin har yanzu shugaban kasa lalle a jawabinsa na jiya ma ya ce yana ganin ba gudu ba ja da
gudu ba ja da.
To, maganan shi tax reform din, Wato in ka kalle shi a bisa tattalin arziki na 'yan ciki a cikin gida, abu ne wanda aka yi shi, an yi shi a lulluɓe, amma kuma bayanai suna fitowa yanzu tunda mutane suna ƙara fahimta, suna karanta. Na farko shine na farko
Bayanan a yana nuna za a kasara wani ɓangare.
Ɓangare a gyara wani ɓangare. To amma ai ko a jiya tambayar da aka masa, akwai yiwuwar cewar za su yarda da a zauna a tattauna. Duka ban ka kalli shi tax reform bill din, manufarsa guda ɗaya ce. Manufar kuma wannan ba wani abu ce kawai illa iyaka shi gundarin yadda za a raba wannan arzikin da aka tattara na tax din wannan na VAT, duk a kansa ne. Wanda kar ka manta, a can a baya lokacin da yana gwamna a Lagos, ya yi ƙoƙari a 'yan majalisunsa da sanatocinsa tun a wani lokacin su zo da wannan batu na cewar a ba Lagos wani special grant ko special status. Bai yiwu ba. Matarsa ta zo da wannan lokaci a 8 or 7 Senate, ta zo da wannan kudirin, shi ma aka yi watsi da shi. Amma yanzu tun da yana shugaban kasa, kuma ya kawo ministan tattalin arziki Wale Edun, wanda shi ma da gwamnatinsa na Lagos haka, ya kawo ministan shari'a Fagbemi, duka mutanensa ne.
Ya kawo gwamnan babban
Ya kawo gwamnan babban banki, duka mutanensa ne. Saboda haka yanzu yana ganin cewa lokaci ne da ya kamata a aiwatar da wannan al'amarin. Shi wannan in ka kula ta fannin ɓangaren mu, ni abin da ya shafe mu ni da kai, akwai ɓangaren da yake wato an baka ne da hagu, da dama an karɓa da hagu, because akwai, in ka duba a ciki, consumption tax, yadda aka yi increasing ɗinsa, wanda kuma mu talaka mu ne muka fi hada-hadar wannan ƙananan ƙananan hada-hada da za a rinka yi daga nan zuwa nan da tsakanina da kai, mu yi transfer, mu yi purchases, mu yi biya wannan, mu je mu sai wannan, an riga an yi increasing ɗinsa. Ni da kai mu muka fi talakawa, ba su masu arziki da yawa ba. Mu ne volume na transaction da talakawan Najeriya suke yi ya lillinka ba adadi mai yawa, yes, akan su masu riƙe da madafin iko na gwamnati da kuma masu manyan-manyan attajirai.
wanda su tun da ba su da yawa
Saboda haka an ba mu da dama, an karɓa da hagu ne. To shi a fannin ɓangaren shi wannan VAT din da ake maganan ake dambarwa tsakanin musamman masu jihohin arewa, wanda gwamnonin arewa da sauran su ga cewar bai kamata su yadda da wannan tsarin ba. Duka maganar guda ɗaya wannan ce da na gaya maka, ya za a raba wannan arzikin na VAT, tunda shi yanzu ya zo da cewar a ba Lagos dama ya zama na kashi 60, ina ganin haka ne ko? Na wannan VAT din zai zama Lagos da Abuja, ina ga da wace jiha ne kawai?
Rivers.
Da Rivers ne za su cin moriyar wannan kashi 60. Kashi 60 really in ka duba ya so yawa, kamar an so a san kai, amma yana da kyau a zauna a duba a gyara. Ni ma ina da goyon bayan cewa za a iya ba Lagos wani kyakkyawan Kaso, saboda me?
kaso.
In ka duba yadda aka yi, wato aka bar bayan an taso daga Lagos an da Abuja, dama a can a 70s lokacin da aka yi wannan, Janar Murtala ya kira cewar ya kamata a ɗauke wato capital na ƙasa daga Lagos ya dawo Abuja. Sai aka yi tunanin cewa to idan an bar Lagos a haka, to kuma Lagos ba za ta zo ta zama, za ta lalace, za ta zama ba za ta iya providing social amenities, ga kuma center ce ta commerce, ta wato hada hadar ba zai yi ba.
In an haɗa mata abubuwa biyu
Saboda haka yana da kyau a yi wa Lagos wani shiri na musamman. A wancan lokacin akwai wani agreement din. Saboda haka shi sa kuma in ka duba a yanzu, babu wata jiha da za ta kwatanta ta da jihar Lagos wajen kawowa kuɗi ta fannoni da yawa, musamman saboda harkokin jiragen ruwa da kayayyaki da ake shigowa da su da sauransu, ko ba gane ba? Kuma ta fi kowace jiha yawan ma'aikata. Babu jihar da take da ma'aikata sama da 150,000 a Najeriya sama da Lagos. Ita ce ta farko. Bayan wannan, irin abubuwa datti kawai da ake tattarawa a jihar Lagos West ya fi na ƙasashe da dama. In ka haɗa ƙasashe irin su Ghana da sauransu, Benin, ya fi ita kaɗai kawai. Saboda haka kuɗin kaso da ake bata na jiha kawai ba zai yi mata ba. Akwai buƙatar lalle federal government ta haɓaka wasu infrastructures na jihar Lagos domin kada a bata a baya.
Aliyu, da yake lokaci yana ta wato kure mana gudu, wannan turmutsitsi da aka yi ya haddasa mutuwar mutane da dama a Anambra kawai ko Enugu ne wajen mutum 40 sun mutu, a Oyo haka, a Abuja wajen mutum 17, da 10 suka mutu, daga baya Adadin ya yi ta karuwa, amma duk da wannan mace-mace, kuma duk da cewa wannan mutuwa ta hana shugaban kasa zuwa wani taro da ya niyya a ranar zuwa Lagos kallon wasan kwale-kwale, amma a bayanansa na jiya kamar ya nuna ai an yi sa'a ma wannan abu bai hana hada-hadar Kirsimeti ci gaba da faruwa ba. Sai wasu suke ganin kamar bai damu da wannan mace-mace ba, kuma bayan yunwa ce ta haddasa hakan wanda ake ganin da gwamnatin
Ba yunwa ta haddasa, ɗabi'a ta haddasa haka.
Ba yunwa ba ne.
Yau ba yunwa ba ce, ɗabi'a ce ta mutane. Na farko dai shine abin da aka faɗa wannan an yi, ina ga akwai ɗan ƙazafi na al'umma, wani ko ya wani ya sa son rai. Na farko ya yi Allah wadai da abun, bai ji daɗi ba, mutanen ƙasarsa ce wanda yake shugabanta ne. Na biyu kuma yana da taro ma ka ce ya canceling, bai je taron ba. So kaga in mutum ya fito ya ce maka bai nuna damuwa ba, kaga bai masa adalci ba.
Gaskiya ne.
Da yake nan. Na biyu kuma akwai abin da idan ya faru, misali duk abin da kake da shi a gabanka ba za ka iya kai shi ba. Mutum ne ana hidima za a yi sallah gobe, sai aka samu mutuwa a gidansa, kaga ai ba wanda zai zo yana yin hidiman sallah kuma ai.
Babu ba sauran biki.
Ba sauran biki. To shine abin da ake nufi a wannan, ai Allah ya kare, watakila an samu an dake taking measures a kan lokaci da mutanen da za a rasa rayukansu watakila da za su fi haka. To wannan ina ga shine abin da yake nufi, kar a bada fassara mara kyau, a rinka kyautatawa shugabanni zato, a rinka kyautatawa.
Amma kace ba yunwa ba ne.
Eh, ba yunwa ba ne.
Menene a ɗabi'a ɗin ko al'ada?
Ba tallafi kace za a bayar. To mutane kuma an san in za a ba tallafi dole za a zo. Yanzu misali Najeriya muna da yawa sosai, ka ce kana da trailer mai buhu 600 za ka yi, za ka ba al'umma, to mutum 6,000 za su zo misali.
Gaskiya ne.
To ai kaga dole cunkoso za a samu, haka ne? Yawwa. Na biyu kuma ka ce kana so ka ɗauki ma'aikata 2,000, mutum 100,000 sun yi applying, zai yi ka ɗauka duka? To wannan misali ne na baka.
A ba zai
Yawwa, so don haka yanayin yawan mu ne, yanayin gyara al'amura ɗinmu ne a hankali. Dole ne mu yi ƙoƙari mu rinka gyara biyu. Lokacin da shugaban ƙasa Buhari yake mulki na farko, in ka tuna lokacin da yake mulkin soja, discipline yana cikin abubuwan da ya kawo, har bin layi ko a bankuna.
Yaƙi da Yaƙi da rashin ɗa'a.
Ka fahimta? So duka irin wannan abubuwa ɗin, so kar mu rinka kallon abu da fiska mara kyau ko da yaushe. Dalla kafin nan kuma kai tambaya ka ta gaba, ina so in ƙarin bayani akan abun da yana ya faɗa na maganan tax.
To minti ɗaya A gurguje saboda ina so in koma kansa kafin,
Na maganan tax ɗin nan da kai. Kaga da aka cire subsidy a Najeriya, duk gwamnonin Najeriya, ni har yau ban kalla jarida ba, ban ji wani ya fito ya ce ana ƙara mana kuɗaɗe ba, sai da shugaban ƙasan da kansa ya fito ya faɗa.
Ya faɗa, eh, gaskiya ne.
Amma da aka yi wannan
Sai ka ji kowa ya fara kuka. Gwamnan Borno mai girma Professor Zulum ya yi maganganu sosai, har ya fito ya kare kanshi akan cewa ba wai yana yin magana akan baya son shugaban ƙasa ba, ya ce yana ɗaya daga cikin na biyu wanda amma suna da buƙata a zauna a duba.
No.
An ba da misalai kamar Petroleum Industry Bill, an sa shi a ya daɗe ana gwagwarmaya a yi shi, shekaru da yawa kafin aka samu a yi shi.
Ya gagare. Orange Ford
So ko su ba ana cewa kar a yi ba ne, ana cewa mu zauna mu duba inda clause ɗin da bayi da daɗi mu ciccire su.
To akwai abu ɗaya da nake so kada mu ɗauke abin nan
Kuma har kamar da shugaban ƙasa ya ce shugaban ƙasa ya ce
Lokaci ya abin nan, ina ganin.
akan magana haraji ɗin nan, watakila zan zo nan gaba mu yi
Sai dai mu sake
dawowa.
wannan magana.
Shikenan.
Haji Aliyu, zan so mu kalli kawai abu ɗaya cikin minti ɗaya, yanda aka gurfanar da ita matar tsohuwar matar sarkin wato Oni na biyu na abin nan na biyu na Oyo, a maimakon watakila sauran inda duka aka yi wannan turmutsitsi din a gabatar da su bakin gaban shari'a, sai ita kaɗai aka ce har ma an tura ta gidan maza. Kamar babu son kai a cikin wannan hukunci?
Ah, ni tun da ban kalli videos na irin abubuwan da suka faru ba zan iya cewa an yi hukuncin da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne, amma akwai buƙatar a yi bincike. Ta yiwu akwai hannun wasu mutane da yawa a cikin yanayin yadda turmutsutsun ya faru, amma ba kamar yadda shi ya faɗa, wannan batu na cewar ba yunwa ba ce ta sa, ɗabi'a ce.
Ka yarda cewa
Yes, akwai ɗabi'a din, amma baya da ɗabi'a din kuma shine kar mu manta, wato su kamar shi ma da shugaban ƙasa ya faɗa, ya yi blaming su masu tsarin masu ba da abin nan su.
Haka.
Saboda haka a nan ma kai ka sani ba tsarin ba mai kyau ba ne.
Tunda ba a gayyaci jami'an tsaro.
Ba a gayyaci Yes, ko da jami'an tsaro sun zo, in mutane suka yi musu yawa za su iya overpowering su. Amma abin da ake shine ka kula da ƙasashe inda aka ci gaba mana. Ƙasashen akwai, ko in ce inda ake yin adalci, ba ka buƙatar sai ka zo wurin karɓar kaya, gidanka za ake kai maka.
Oh, kawai ya fi.
Yes, gidanka kawai za a kai maka. Kowane mai unguwa an riga ana da census, an san wannan unguwar tasa gidaje 200 ne, kuma bahu 200 za a kawo wannan gurin da mai roba ɗaya kawai dai aka yi ƙofar gidanka, ajiye maka a yi kwankwama, ga kayan ga a wuce. Masu rabon, ko ba gane ba, su ma za ka samu masu adalci ne.
To wataƙila nan gaba mutane za su yi ta gane yadda al'amuran suke kasancewa.
Amma mu adalcin ne ke da wahala.
Na so tattaunawar tafi haka, amma saboda kurewar lokaci da aka ɗebar wa shirin ya kawo jiki, wataƙila zan so nan gaba mu sake dawo da ku don mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ko bamu a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma kun ji yadda duka tattaunawa ta kasance daga ɓangarorin a biyu gaba ɗaya, inda aka fito da, ko bakin namu suka fito da tattaunawar shugaban ƙasa a sarari a game da wasu manufofinsa da ya ce babu gudu babu ja da baya. To da fatan za ku kasance da mu kuma a shiri na gobe don wato sake ganin mu da wani wato shirin. A madadin bakin namu, wato dan siyasa Aliyu Usman Waziri da kuma Alhaji Abdulaziz Idris, wato shugaban 'yan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja, a madadin Mr. Suleiman da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wani lafiya. Masu.